To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri na musamman da muke kawo muku game da yadda ake gudanar da zaɓe a nan Amurka da kuma irin abubuwan da suka shafi wannan zaɓen. Kuma kamar a kullum ma muna tare ne da
Sahabo Imam Aliyu,
wanda shi ma wato zan ce masanin siyasa ce, kuma siyasa Amurka, kamar yadda kuke ji a cikin irin wannan shiri da muke gabatarwa. Haka ne.
Haka.
Sahabu, wato ƙuri'un neman ra'ayoyin jama'a suna nuna cewar Hillary Clinton ta jam'iyyar Democrat ita ce take kan gaba a wannan zaɓe.
Ba shakka.
Tun lokacin da take ake ƙuri'un nan suke nuna haka, wato kamar kwamitin yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar jam'iyyar Republican, wato Donald Trump, a kusan kullum sukan musanta wannan, har ya fara cewa ma magudi ake shirya masa da haka. To amma a cikin kwanan nan sai suka amsa cewar lalle suna baya a wannan ƙuri'a, a wannan zaɓe da ake shirin yi. To amma kuma sai wata sabuwa ta taso cewar akwai wani shiri da ko kwamitin yaƙin neman zaɓen shi Donald Trump ko kuma wato jam'iyyar Republican suke yi na wato daƙile yawan ƙuri'u da ake jefawa ko kuma za a iya jefawa ga ita Hillary Clinton, wato a musamman a tsakanin mutanen da aka san suna goyon bayanta, baƙaƙen fata, mata da 'yan jinsin Spaniyawa, wato 'yan Latino kenan, a irin waɗannan.
Da Latino, Haka.
Ana so a danna ƙuri'unsu domin kar su fito su jefa mata ƙuri'a, ba wai su jefa ƙuri'ar a sace ba.
A sace ba, a'a. Kada ma su fito ne su zo
Kada su fito su yi zaɓe, a riƙa sa wasu abubuwa, kawo talla a cikin talabijin da sauransu haka, wanda za su kashe musu gwiwa, su ga cewa bai ma kamata su fito su yi zaɓe ba.
barazana
Ko za ka mana ƙarin haske kan wannan mutum?
Ka san gaskiya akwai tarihin cewa haka ta faru a baya a zaɓen gwamna da aka yi 1981 jihar New Jersey.
Haka.
Kwamitin yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar Republican ta rinka fitar da tallace-tallace a talabijin, ta yi hayan 'yan sanda waɗanda ba sa bakin aiki, da 'yan sanda da wanda ake cewa sheriff, da ma 'yan banga, amma na jam'iyyarsu wanda suke ɗauke da makamai, suka cewa su waɗannan su ne masu sa ido kan zaɓe, suka fita anguwan baƙaƙe musamman a jihar New Jersey.
Wuraren da aka san cewa 'yan jam'iyyar Democrat
suke da goyon baya. A kamar dai ba misali mai kyau ba, amma misalin kusan kwatankwacin zargi da aka yi a Ekiti, inda duk aka san akwai 'yan jam'iyyar APC, sai aka tura sojoji a zaɓen gwamna Fayo shi kenan zargi da ake, aka tura sojoji suka wato suka sa road block, in za a fito sai an yi dogon bincike, aka ɓata musu lokaci, ba su samu sun je sun jefa ƙuri'a ba. To kwatankwacin irin wannan aka yi a jihar New Jersey, aka tura
a shekarar 1981, shekara guda bayan da aka zaɓi shugaba Reagan.
Reagan, yawa. To wannan lokacin aka yi irin wannan, kuma lamari da ya kai ga ita jam'iyyar Democrat ta tafi kotu, ta samu hukunci cewa ita kuma jam'iyyar Republican ta amsa cewa ta yi ba daidai ba, aka saka mata takunkumi cewa ba za ta sake aikata irin wannan ba. Sai wannan takunkumin na aiki har sai cikin watan Disamban baɗi.
Shekara mai zuwa.
Shekara mai zuwa za su fita daga cikin ƙarƙashin wannan takunkumi da kotu ta aza musu, kuma ana sa musu ido cewa ba za su sake aikata wannan ba. Abin mamaki sai gashi nan Donald Trump yana sake da bakinsa yake cewa ya sa 'yan jam'iyyarsa
magoya bayansa
su yi rijista, an buɗe wani shafi na musamman inda za ka je ka samu baji, inda za ka saka suna da baji da komai da komai, ka ɗauka ka makala, ka tafi ka zaɓi mazaɓar da za ka ke so ka je ka sa ido a wurin, ka ɗauki bidiyo, ka yi menene menene. Duk wannan dai hanyar da za a razana magoya bayan jam'iyyar Democrat saboda kada su fito su jefa ƙuri'a. To wannan kuma
Wato dai abin da muke so mutane su gane shine cewa ba wai za a jefa ƙuri'a ne a sace ba.
A sace akwati ba, ko kuma a sace
Don haka ba zai yiwu ba. Abin da suke yi shine a kashe gwiwar mutum. Na farko shine a kashe gwiwar mutum domin tabbatar da cewa bai ma je wurin zaɓen ba.
Ɗaya.
Na biyu kuma shine waɗannan jami'ai da suke turawa da sunan cewa 'yan kallo ne na jam'iyyar Republican, sukan je irin waɗannan rumfunan zaɓe su tsaya, sai ka ɗauka cewa kamar ko sojoji ne ko jami'an tsaro ne ko wani menene, sai su sa wani baji wanda zai nuna bajin kamar alaman wasu jami'an tsaro ne ko wani haka.
Haka. Kawai dai don a razana mutane, kuma ba wani abu ba, dan adam haka kawai da kaga jami'in tsaro akwai wani abin da kake ji a jikinka.
Mutum yake ji a jikinsa.
To saboda kuma da gudun tashin hankali mutum sai ya ce ka sani ne abin nan ba dole ba ne.
Tunda hankali, sai ya zaman sa a gida.
Saboda yana tsoron kar a yi tashin
To a dabarar da ake zargi ita jam'iyyar Republican take so ta ɓullo da shi kenan.
Eh, amma jam'iyyar Republican dai ta ce babu hannunta a cikin wannan, kamar yadda shugabanninta suke faɗa.
Ɗaya kenan. Biyu kuma, mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican, Mike Pence, gwamnan Indiana, da safin da na gan shi a talabijin na ƙarya ce shi da Donald Trump ba su da wannan manufa na hana mutane fitowa su jefa ƙuri'unsu. To amma dai a bakin Donald Trump da muke ji, za su tura irin wannan mutane kwatankwacin abin da ya faru a 1981.
Haka. Akwai wani wanda ya mana tambaya game da wannan irin wannan abu da ake yi, Ibrahim Saminaka. Wanda ya rubuto yana cewar tofa ana yi muna jin daɗi a shi har a ƙasar Amurka ma, wato ana ƙoƙarin yin cuwacuwar zaɓe.
To da wannan da ita ce cuwacuwar. In ma akwai cuwacuwar da ake a zaɓen Amurka, shine dai ƙoƙarin a hana waɗansu fitowa a yi amfani su jefa ƙuri'a su, amma ba dai wai ko a sace ƙuri'a ko kuma a yi wani almundahana irin abubuwa dai da aka saba ya ƙasashe masu tasowa irin namu ba. Da wuya a yi irin waɗannan a Amurka, amma ɗan adam ba a rasa shi da hanyoyi da za a iya samu, duk hanyar da zai samu nasara ɗan adam yana iya amfani da shi.
Kwarai da shi, ƙwarai ƙwarai ƙwarai, haka ne. Akwai wannan tambaya da muka samu daga hannun Ibrahim M. Abubakar daga Maiduguri, wanda ya ce na so ku faɗa min yadda ake bayyana sakamakon zaɓen a Amurka, kuma wanda ya nasara yaushe zai kama aiki gadan-gadan.
Haka. To daidai ana bayyana sakamakon zaɓe lokaci-lokaci, ma'ana ka san Amurka da yake lokutan mu daban-daban ne. Ka san nan a gabashin Amurka muna awa 3 gaba da yammacin Amurka. Saboda haka in aka rufe rumfunan zaɓe, da zarar aka rufe rumfunan zaɓe, galibi ana ba da sakamako. Kafofin yaɗa labarai bisa hasashensu da suka yi da kuma ƙididdiga da suka yi lokacin da ake zaɓe, suna iya cewa mun ayyana waini ne ya ci lashe zaɓe a jiha kaza. Kafin ita hukuma a hukumance kuma a fito a ce ga yadda galibi kuma yadda suka faɗan haka abin yake tabbata.
Abin yake kasancewa.
Haka yake kasancewa.
In banda abin da ya faru shekara ta 2000 a jihar Florida.
Jihar Florida.
Inda gidan talabijin na NBC suka ce Al Gore ya ci jihar Florida. To amma daga baya kuma sai aka zo aka ga cewa ratar da ke tsakanin su kwata-kwata bata wuce kura 1,000 ko makamancin haka ba, aka zo aka yi ta
akai a komo akan wannan al'amari. Kun san dai abin da ya faru daga ƙarshe kan wannan.
Haka ne.
To yammacin Amurka ba za a faɗi sakamakon zaɓe na yammacin Amurka, kuma kafofin yaɗa labarai sukan ɗan jinkirta faɗan wasu abubuwa su ce ga wanda yake, saboda gudun kada a kashe wa waɗanda suke yammacin Amurka gwiwa. Don su wani sai ya tashi aiki zai je jefa ƙuri'arsa.
Jefa ƙuri'arsa.
To saboda haka in akan ɗan takaita ba a faɗan sakamakon zaɓen, saboda in aka so ma faɗa da wuri, wanda bai jefa ƙuri'arsa a yammacin Amurka, waɗanda yanzu ƙarfe 12 a nan ko a nan su a can ƙarfe 9 na safe. To lokacin da ake ƙarfe 7 a nan, ƙarfe 4 ne na yamma a can, wani bai tafi ya jefa ƙuri'arsa ba. In aka bayyana sakamakon zaɓe, to a nan sai ka ga cewa wani gwiwarsa ta ce, to me yasa zan je jefa ƙuri'a wanda ya ci zaɓe haka.
tun daga shi riga an samu To yawanci abin da ke faruwa shine kamar yadda Sahabu ya yi bayani, daga lokacin da aka fara rufe rumfunan zaɓe daga misalin ƙarfe 7 a nan yankin gabashin Amurka, akan yi hasashe a ce jiha kaza wani ne ya lashe, jiha kaza wani ne ya lashe, ko kuma jiha kaza har yanzu bamu da tabbas dai saboda ba mu ga alƙaluman da suka nuna cewa ga wanda ya lashe ba, yake kan gaba ba.
Ko kuma a ce suna tafiya keke da keke.
Ƙwarai da gaske.
Ba da wuya su ce ga wanda ya samu saboda ba tabbas kan yadda ƙuri'un suke ƙidaya ke tafiya.
Haka. To abin da ke faruwa kuma shine cewa idan koda kafin a rufe rumfunan zaɓe a yammacin Amurka, inda akwai bambancin awa 4 ma da Hawaii da kuma su Alaska.
Haka.
To ko da kafin a rufe nan, idan kafofin labaran nan sun tabbatar da cewa ga wanda zai zama shugaban ƙasa, ba sa ayyanawa har sai an rufe rumfunan zaɓe a ko'ina.
Kamin nan.
Sai kaga suna fitowa suna hasashen cewa muna hasashen cewa wane shi zai lashe wannan zaɓe na shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa.
Kuma ɓangare na biyu na tambayar malamin game da batun yadda shugaba zai kama aiki, wato idan aka yi zaɓe a watan Nuwamba, shugaba yakan kama aiki ne daga ranar 20 ga watan Janairu. Saboda haka duk wanda ya ci wannan zaɓe da za a yi a nan Amurka a cikin wannan wata mai zuwa na Nuwamba, zai kama aiki ran 20 ga watan Januwari na shekara ta 2017.
Bakwai. Haka ne.
Haka. Haka. To Ibrahim, bari maka wata tambaya. Akwai waɗanda suke ganin cewa waɗannan abubuwa da suke ɗan fiffitowa na zargin game da Hillary Clinton, wannan na iya rage mata ta goma shi, irin fallasa da WikiLeaks ke kullum kaɗan kaɗan da wani abu.
Kowace safiya sai an fito da wasu ƙarin email ɗin da aka sace daga cikin wasu mukarrabanta.
kwamitin yaƙin neman Haka. Kana jin wannan ɗin zai yi wani tasiri? Waɗansu suna ganin cewa wannan da kuma maganar inshoran kiwon lafiya na Obama da aka ce farashi zai hauhawa ɗin nan, ana gani wannan zai iya yin tasiri. Ba wai zai hana Hillary, wataƙila in ita ce za ta yi ba zai hana ta ba, amma zai iya shafan wakilan majalisun tarayya da za a zaɓa.
Tana iya yiwuwa, amma ka sa abin da ke faruwa shine cewa daga cikin waɗanda ake fito da su na waɗannan sakonnin email na ita Hillary Clinton ake ta fallasa su a kullum ɗin nan, babu wani guda wanda yake kumshe da wani abu babba wanda zai canja ra'ayin mutane game da yadda ake kallon su Yawa, dama tun farko an san cewa waɗannan 'yan takara guda biyu na Amurka, wato Hillary Clinton da kuma Donald Trump, ba a taɓa yin 'yan takara waɗanda ba sa da farin jini wurin jama'a
ake kallon su, kuma niyyar jama'a. masu rauni wajen jama'a
kamar waɗannan guda biyun ba. Saboda haka, wato kusa abin da ke faruwa shine cewa saboda shi rashin farin jinin Trump ya fi na Hillary yawa, shi yasa kusan kamar ta zauna ne ta ƙyale shi kawai.
Da kai shi da kansa da kansa.
Shi da kansa yake kashe kansa.
Shi yake tada kansa da kansa.
Yawa.
Shi yake tada kansa da kansa.
Kusan duk abubuwan da suka shafi Donald Trump har ya samu wannan koma baya ɗin nan, ba wai shine ba wai Hillary ce ta haddasa masa ba. Yawa.
Shi da kansa yi wa kansa keta.
Ko ya faɗi wani abu ko ya wani abu wanda zai ja hankali gare shi kuma ya zama masa illa a cikin wannan takara da suke yi. Haka ne. To a kafin mu ci gaba ga wannan sako na masu kallon mu.
Cikin wannan shekarar ta 2016 akwai zaɓuɓɓuka masu yawa da za su gudana a nahiyar Afirka.
Our hope is that in Africa,
Fatan mu anan shine Afirka za ta gudanar da sahihan zaɓuɓɓuka ga mutanen yankin.
Show the will of the people, that they are able to go to the ballot
Inda mutane za su iya zuwa wuraren zaɓe don kaɗa ƙuri'unsu su kuma ga duk wanda suka zaɓa ba tare da an yi maguɗi ba.
No efforts to tamper with those results.
A yi zaɓe cikin sahihanci domin shi ne ke nuna ana kan tafarkin dimokuraɗiyya. Su kuma shugabannin da suke son zama kan karagar mulki dindindin to suna katsalanda ga dimokuraɗiyya.
Democracy stops.
Haka kuma dimokuraɗiyya ta mutu da zarar shugaba ya buƙaci zama kan mulki har abada. Mutane sun cancanci zaɓar duk wanda suke so ba tare da shakku ba, kuma ba tare da tashin hankali ba, har su ga an ƙirga sakamakon zaɓen da suka yi.
To barkanmu da komowa. Sahabu, a gurguje bari mu je ga wasu daga cikin tambayoyin da muka samu game da wannan zaɓe na Amurka. Abdullahi Sha'ibu Waziri, wanda ya rubuto mana daga Libreville a ƙasar Gabon, cewa ya tambaya ta ita ce wanda ba ɗan asalin Amurka ba zai iya yin zaɓe, alal misali kamar wanda ya samu green card?
To amsa a'a, ba mai zaɓe a Amurka sai ka zama ɗan ƙasa.
Haka.
Shi kai tsaye wannan ita ce
Ita ce amsa ta wannan.
Ba mai zaɓe a Amurka sai wanda ya zama ɗan ƙasa. Ko da kana da green card sai ka zama ɗan ƙasa. In ka yi sa takarda ka nemi zama ɗan ƙasa aka amince maka, to lokacin za ka jefa zaɓe. Dukan mu nan ba haifaffun Amurka ba ne.
Za ka iya jefa ƙuri'arka kuma za ka iya tsayawa takarar zaɓe ma in kana so.
In kana so.
Kowace kujerar Amurka za ka nema in banda Ta shugaban ƙasa.
shugabancin Amurka. Ya, ita wannan ma dalilin su wataƙila gudun cewa saboda asalinka ba na aka haife ka, wataƙila kana da ra'ayi da za ka Wata ƙasa da za ka yi wani al'amari, wani mataki da za ka ɗauka, ko ka so kanka ko ka so wata ƙasa banda Amurka.
wata ƙasa. Ko kuma ma ɗan leƙen asiri.
Ɗan leƙen asiri ya zama shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa a Amurka, haka ne. Sidi Abdullahi Aminu ya rubuto ya ce a iya saninmu da siyasar duniya, ko ce siyasar Amurka, ba taɓa yin irin wannan zaɓen da za a yi a wannan karan ba.
Kusan za mu ce eh, haka ne, amma zaɓen shugaba Obama zaɓe ne da ba a taɓa yin irinsa Kuma mun ba da wannan amsa
ba taɓa yin irinsa ba. farko da bakar fata ya tsaya ɗan takarar wata babban jam'iyya.
A cikin shekaru fiye da metan da wani abu da samun yancin kai. Wannan karon ma haka, saboda a karo na farko mace babbar jam'iyya ta Amurka ta tsaye da mace ta yar takara.
Akwai abubuwa da dama da suka sa wannan zaɓe na bana ya zamo daban.
Daban.
Kaga na farko dai ba taɓa yin wato mutumin da bai taɓa shiga wata Siyasa ba ya zama ɗan takarar shugaba Na wata babbar Ba taɓa tsaye da mace a zaman 'yan takara ta babbar jam'iyya ba.
siyasa ba. Ko kansila. Babbar jam'iyya.
Sannan kuma kamar yadda muka yi bayani ɗazu, ba taɓa yin 'yan takara guda biyu baƙin jini, kamar waɗannan guda biyun ba.
marasa farin jini, baƙin jini wajen jama'a
Haka ne. Shamsu Mai Gari Ɗan Zomo ya rubuta yana cewar tambaya ta na ita ce, da zarar an gama zaɓe a nan Amurka ɗin ake bayyana sakamako, ko kuma sai an ɗau lokuta tukuna ake bayyanawa?
Amsa, nan take ake bada sakamakon zaɓe. Ana rufe rumfunan zaɓe, kafofin yaɗa labarai sun fara bayyana, ko hukumomin zaɓe na jihohi sun fara bayyana sakamakon zaɓe.
Zaka ji sun fara
In babu wani lokaci sai a tura muna kallo ana ƙidaya ƙuri'un, a gaya mana ga wanda ya samu nasara.
Haka ne. Muna shaida ma shi ɗan Shamsu Mai Gari Ɗan Zomo cewa idan an yi wannan zaɓe ran Talata 8 ga wata har aka zo aka kammala cikin daren nan, muna tabbatar masa da cewa ya zuwa lokacin da zai sake waiwayar mu ran Laraba da safe zai ji kowa ya zama shugaban Mai jiran gado, haka ne.
ne aka ya zama Amurka mai jiran gado.
Yawwa, sai wannan Ali Usman Taka Lafiya wanda ya ce kar ki damu, ko da yake wannan ba dai za mu karanta ba, wata magana ce kawai yake game da Hillary Clinton. Amma ga Musa Suleiman Baltram wanda ya ce a VOA Hausa, me bambancin zaɓe na zaɓen na Najeriya da Amurka? Ko huta bambanci.
To, bambancin shine a Najeriya wanda ya samu yawan ƙuri'u kai tsaye shi ya ci zaɓe.
Amma shi ma a kasa akan ce sai ya ci kashi 2 bisa 3 na jihohi haka da sauransu.
akwai ka'idoji kaza daga wasu jihohi jihohin Najeriya. Na Amurka kusan haka su ɗin kuma, wato ba mai galibi wadda ci yawan ƙuri'u shi ke cin zaɓe. Amma sai ta yiwu kuma ka samu ƙuri'u na wakilan zaɓen shugaban ƙasa ba ka samu yawan ƙuri'u ba, kamar yadda muka ba da misali abin da ya faru tsakanin Al Gore da kuma George W. Bush.
Haka ne, shekara ta 2000.
2000. To wannan haka na iya faruwa.
Kuma wani babban bambanci shine cewa a nan Amurka babu hukumar zaɓe ta ƙasa.
Ta ƙasa.
Kowace jiha ita take gudanar da zaɓukanta, jami'an jihar ne suke shiryawa su gudanar da zaɓe.
To kuma
aka zo aka tattara su kuma a san wanda ya ci ƙasa gaba ɗaya.
Kuma kamar yadda muka yi bayani, gwamnoni a yanzu a Amurka jam'iyyar Republican ita take da yawan gwamnoni fiye da jam'iyyar Democrat. Saboda haka zance za a yi magudi, gwamnonin Republican ne za su yi haɗa baki su kada ɗan takararsu su bai wa ɗan jam'iyyar Democrat.
Kaga ba zai yiwu ba.
Ba zai yi wahala.
A gurguje, da yake akwai muna da sauran kamar dakika 30, ga wannan wasiƙa ta Munir Abubakar Aisami wanda ya ce waye yake kan gaba a ƙuri'ar jin ra'ayoyin jama'a?
Madam Hillary Clinton. Ko ba a bisa kowace hukuma ko kuma ƙungiya da ta yi nata za ka samu ɗan tazara, wani ka samu maki 14, wani maki 3, wani maki 5, amma dai har yanzu ita take kan gaba.
Haka ne, Hillary Clinton kamar yadda aka je ta take kan gaba, ko da yake a yau ɗin nan ƙuri'un da suka fito sun nuna cewar yawancin mutane waɗanda da ba su yanke shawara ba yanzu sun yanke, saboda haka abin ratar da ke tsakaninsu ta fara sosai.
raguwa
Masu kallon mu, sai ranar Litinin idan Allah ya kama, saboda lokaci ya ƙure, sai ranar Litinin idan Allah Ubangiji ya nuna mana za mu sake
ke dawowa da ikon Allah, wanda makon ne muke tsammani wataƙila mu ƙara lokaci.
Mu ƙara lokaci mu riƙa kawo muku wannan shiri kullum.
Insha Allah.
Game da wannan zaɓe mai muhimmanci, a madadin dukkan waɗanda suka sa hannu wajen kawo muku shirin, muke cewar a huta lafiya.